A ƙarshe dai Sanata Ɗan Sadau ya maganta akan sauke Sheikh da ya yi a shekaran jiya, inda abin ya zage kafafen sada zumunta game da abin da ya yi. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu sa muku firar da suka yi tare da shafin BBC. Amma kafin mu sa muku, ina roƙonku da ku danna mana alamar like, sannan ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a lokacin da muka ɗora. Ga bidiyon nan, sai ku kalla.
Wala na yahe musu. Ai na faɗi da ɗiyana da iyalina duk ga masu. Duk wanda ya zage ni na yahe mashi. Nura Halid na yahe mashi. Duk wanda ya ga abubuwan da ya faɗa jiya ba su nuna ko da misƙala zarratin ya yi nadama da abin da ya yi ba, ko ya yadda da abin da muke koke a kan shi. Kuma ba wani abu muke koke a kan shi ba. 'Yan social media masu son su faɗi abin da suka ga dama, mu mun ce mun dakatar da shi ne saboda yana ce ma mutane kar su fito jefa ƙuri'a sai sun tambayi 'yan siyasa, sun ba su amsa gamsassa cewa ina zaman lafiyar da suka zaɓa. In ba su ba su wannan amsa ba, kada su fito wurin jefa ƙuri'a. To mu kuma mun san halin da ƙasar nan take ciki. Maƙiya ƙasar nan da su malam na bakin kogi, waɗanda su suna ganin a sun gaji da irin zaman da ake yi a halin yanzu a ƙasar nan, so suke su kama gabansu. Ba abin da ya rage masu yanzu da su da maƙiyan ƙasar nan face zaɓen nan a gaba yiwu ba, a shiga rikici, a hargutsa mutane, a shiga cikin bala'in da ba a zaton za a shiga. Abubuwan da muka sani game da wannan al'amari ba abin da za mu faɗi ba ne a kafafen watsa labarai. Mu ba maganan muke wanda zai ci zaɓe ba, a'a, mu maganar da muke zaɓen nan ya yiwu, duk wanda ma zai ci zaɓen ya ci, don mun san yin zaɓen insha Allahu shine abin da zai kunyatar da maƙiyan ƙasar nan masu son su tayar da tarzoma a cikin ƙasar nan, waɗanda ba sa son a zauna lafiya a ƙasar nan, musamman ma a arewacin Najeriya. Kuma ni babban abin da ya ƙara bani takaici da Malam Nuru Halid, na zauna da gani sai shi, na gaya mashi fa halin da ƙasar nan take ciki game da zaɓe yana da haɗari. Kuma na ce mashi, tun da ka zo masallacin nan kana suka gwamnati, amma suka nan da kake ta gwamnati har yanzu bai haifa wani ɗa mai ido ba. Kuma ita gwamnatin Buhari yau shekara 7 kana sukarta. To ina ganin ya kamata ka canza siga ta wa'azinka. Abinda nake son ka yi yanzu daga nan har zaɓe, ka riƙa jawo hankalin 'yan Najeriya, musulminmu da kiristanmu, mu koma ga Allah, mu tuba ga Allah, mu yi ta istighfari, mu gyara halayenmu. Kowa ya san tsakanin shi da Ubangiji. Wannan ita ce manufa. Na faɗa mashi, na ja mashi ayoyin Ƙur'ani na Suratun Nuhu, na ce ga umarnin da Allah ya bayar, kuma idan an bi wannan umarni na Allah na a tuba, a yi istighfari, a gyara halaye, a koma gare shi, shi ko shakka babu Allah ya tabbatar mana da za mu samu mafita. Ni abin da ke ce mutane, ko shugaban ƙasar 'yan kama baya son a lokacin shi a ce ƙasa ba ta zauna lafiya ba. 'Yan kama suna cikin rikici kullum, banda faɗa ba abin da suke yi. Abin da ko shugaban ƙasar 'yan kama ke so a ce 'yan kama sun samu walwala, sun samu ƙarin tattalin arziki, sun zauna lafiya, sun samu kwanciyar hankali da lumana, balle wanda ke shugabancin ƙasa. Saboda haka abin da ke ƙarara shine abin nan ya fi ƙarfin kowa. Kuma karantawa Alƙur'ani da Manzo sallallahu alaihi wasallam shine idan mutane sun lura da wani bala'i ya taso wanda ya ƙarfin kowa, to su koma ga Allah. Da yawa na ga irin waɗannan abu ga social media, wasu ma cewa suke wai mukami nake nema a bani, wasu suna cewa kuɗi aka bani, wasu ma suna cewa wai ai saboda Abdullahi Adamu sabon ciyaman na APC abokina ne, Shi yasa nake kare gwamnati. In gwamnati nake karewa, shi Allah da halicce ne ya sani. Ni ba mutane nake so in faranta ma rai ba, Allah nake son ya ji daɗin abin da nake yi. Ana ganin Nura Halid, ana cewa yana da followers kaza, kowa na yaban shi. To wannan abu zai yaɗu ko ina. To idan ya yaɗu ko ina a cikin ƙasar nan, Allah shi kaɗai sa abin da zai biyo ba. Domin irin waɗannan abubuwa ba fa wa'azi ba ne, sabon Allah ne, don riya ce. Shi Malam Nura Halid, dalilin ma da ya sa na ba shi wannan shawara ta ai ta gaya ma mutane a ta addu'o'i, a tuba ga Allah, a ta istighfari. Ɗan Sadau sai da muka kai ana sai da lita ta man fetur 4,000. Shekarar mu 10 da wata 6 ba ranar da ba aka ɗan adam ba. Da na ba da shawarar a yi ta addu'o'i, a yi ta istighfari, a koma ga Allah, masu zarafi su riƙa ba da sadaka a cikin ƙasar. Kwana 5 tak, ga kwana na shida Allah ya kawo mana sauƙi. Tun daga wannan rana yau wata, tun cikin watan Satumba ya zuwa yanzu nake gaya maka, mu da muka kwana 10, shekara 10 da rabi, duk shekara aka kashe mutane, tun daga Satumba har yau da nake magana da kai, a ƙasar Ɗan Sadau mutum huɗu kaɗai aka kashe saboda addu'a da istighfari. Malam Nur Halid, na faɗa mashi wannan magana, na ba shi wannan labari, na ci shi ne ya sa nake son a ba mutane. Allah da ya halicce ni ya san daɗi nake ji, daɗi nake ji sai da kake zato. Amma ina tausan yan uwa na da masoya na da masu ƙaunata, don suna cikin damuwa. Da yawa sun bugo mani waya. Yaran da ke zagi na a social media, da sun san haɗarin da ke tattare da zaɓe ya ƙi yiwuwa, wala da madadin su zage ni da ya bar za su. To ni ba masan su yabe ni, na fi son zagin. A ai mutum zai mana adalci, ko Buba Galadima bai hini suka gwamnatin nan ba da faɗa mata gaskiya. Ka san dai iyaka suka gwamnatin Buba Galadima. Akwai abin da na faɗi game da gwamnatin Buhari wanda ko Buba Galadima bai faɗe shi ba.